لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم. وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة عن الصراط لناكبون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء، أنصتوا رحمكم الله. Alhamdulillah, ajiya mun kwana a cikin wani darasi wanda muka tsaya wata aya da Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa, wanda yake cewa fa kharaju rabbika khair wa khairur raziqin, ma'ana am tas'aluhum kharajan fa kharaju rabbika khair wa huwa khairur raziqin. Ma'ana Ubangiji tabaraka wa ta'ala yayi wannan magana cewa su kafiran Makka wannan abubuwa duka da ake yi, shin cewa akwai wani abu da aka taba nema ne Annabi sallallahu alaihi wasallam taba tambaye su na daga wani abu na batun lada bisa wannan kira da yake musu, ko kuma dan su bashi wani abu cewa kada ya gaya musu wannan aike na Allah? Allah tabaraka ta'ala sai ya ce a ai Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taba tambaye su wannan ba, domin da ma a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam zai tambaya to ai huwa khairur raziqin, shi wato Ubangiji tabaraka ta'ala shine mafi alkhairin masu ba da dukkanin arziki tabaraka wa ta'ala. Shi Ubangiji shine yake wato ɗaukan kulawa na arzikin dukkanin halitta gaba ɗaya. Saboda haka ne ba a buƙatuwa ko baya buƙatuwa zuwa ga mai da'iya, wato mai kira zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala, an ya kuza ajaran, wato ya karɓi wani abu na daga lada, daga ladan wannan aiki. Saboda haka ne shi mutum lallai wato ya yi riko da abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya kassama masa, wato ya rubuta masa kuma ya yanka masa na daga arzikinsa. Saboda me? Saboda babu ta yadda za a yi wani abu ya zamanto ya ragu daga abin da Allah tabaraka ta'ala ya niyya zai bashi, ko kuma ya ƙara masa na daga wani abin da Allah bai nufin zai bashi ba. Wannan ana magana akan masu kira zuwa ga Allah. To da aka zo nan gurin, to a nan ne sai shi Shehu radiyallahu anhu sai ya kawo kissa ta wannan sufin nan da kuma khalifan zamaninsa, wato Khalifa Haruna Rashid Amirul Muminina. Shi Shehu ya kawo wannan kissar akan cewa waɗanda suke iya gaya wa shugabanni gaskiya to ba sa tsoron komai, domin ba sa neman komai a wajensu. Sai Shehu ya kawo wannan kissa yake cewa shi Amirul Muminina Khalifa Haruna Rashid wato ya je aikin hajji a matsayinsa na Amirul Muminina, ya taho da runduna. A hanyar dawowa daga aikin hajji suna cikin tafiya, yana kan wato abin da ake kira wato bugla ɗin nan, wato ko bagla, shine irin wannan keken doki ko kuma keken da ake wato ɗakin da ake ɗora akan raƙuma wanda manya suke hawa, masarauta ko mawadata. To yana cikin wannan, ana cikin tafiya kawai sai ga wani mutum ya yanko ya shigo cikin turmutsin wato tawagar shi sarki Amirul Muminina, yana mai ɗaga sautinsa kuma yana ƙwala wa shi Amirul Muminina kira da sunansa tsantsa, yana cewa ya Harun, ya Harun, ya Harun. To sai shi Amirul Muminina sai ya yi umarni cewa a tsaya. Da aka tsaya sai ya ce a yaye masa irin satara da take kan ɗan ɗakin nan, ya ga waye wannan wanda yake masa irin wannan kiran. Sai mutumin ya ƙaraso, yana ƙarasowa gabansa sai ku ya sake ɗaga murya ya sake ƙwala masa kira da sunan nan gayan sunansa, ba Amirul Muminina ba komai, kawai ya Harun, ya Harun. To da ya zo gabansa sai ya ce, ya zo ya tsaya, sai shi Amirul Muminin sai ya tambaye shi ya ce, shin kai wannan mutumi ka san ni ne?
Ka zo kake kira na, ka san waye ni kuwa? Sai ce ƙwarai kuwa. Ya ce na san waye ne, waye kai mana? Ai ba wani ba ne, kai ne wanda idan ka zalunci wanda yake mahudar rana, kai kuma kana mafaɗar rana, Allah sai ya kama ka kuma sai ya ƙona ka. Sarkin musulunci yake gaya wa haka. Ya ce ƙwarai kuwa, ba kowa ba ne kai face wanda idan ka zalunci na mahudar rana kana mafaɗar rana, sai Allah tabaraka ta'ala ya kama ka. To shikenan, to sai shi amirul mu'minin da ya ji wannan magana sai ya fashe da kuka, sai ya kuka. Da ya kuka to sai yake cewa to yaya mu a yanzu kai wannan bawan Allah tunda aka iya faɗa wannan magana, yaya ka ga yanayin da muke yi, shugabancin da muke, mulkin da muke yi, yaya ka gan shi? To shine sai shi wannan bawan Allah sai ya bujiro da alƙur'ani, ma'ana zai bashi amsoshin tambayoyinsa da yake masa da alƙur'ani. To shine sai ya fara bashi amsa da alƙur'ani, yake cewa innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Yace ai su masu bin Allah wato suna cikin wato na'im, wato suna cikin aljanna mani'imciya, amma fajirai to suna cikin wutar jahim. Sai ce to amma kai wannan sarki ina kallon kana cikin zirin mutane na biyun, fujjara lafi jahim. A sai ce to idan haka ne yaya ayyukanmu da muke yi na alkhairi, in dai har ka ce misali mu muna cikin ziri na mutane na biyu, yaya ayyukan da muke na alkhairi, shugabancin nan da muke yi na kula da al'umma da adalci da kyautatawa da tausayi da sauransu da sauran ayyukanmu na alkhairi da ibada, ya ce menene matsayin wannan ibada tamu? To shine sai ya ƙara bashi amsa, sai yake cewa ai innama ya taqabbalu Allahu minal muttaqina. Sai ce to ai aikin Allah baya karɓa sai daga wajen masu tsoron Allah. To ka ji fa irin amsar da ya bashi, sai daga wajen masu tsoron Allah. To sai shi wannan amirul mu'minin sai ya ce to yaya kusancin mu kuma da manzo Allah? Mu muna da kusanci da annabi, jina annabi ne mu, yaya kusancin mu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake? Ka gani, wa qurabatu nabi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, sai ce fa idza nufika fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaaluna. Sai shi sufi ya ƙara bashi amsa, sai ya ce masa ai idan an yi busa a ƙaho to a wannan lokaci babu wata nasaba da za ta yi amfani, sannan kuma ba za su tambayi junansu ba labarin nasabarsu kamar yadda suke tambaya a duniya, kai dan waye, kai daga gidan wa kake, mu mu ne suwa ne, mu mu ne dangin suwa ne. To Allah ya ce a lahira in aka yi busa to ba wannan tambayar wannan nasabar, sannan kuma nasabar ma ba za ta yi aiki ba. To kaga a nan wani karatu da ake fitarwa, wato yana gaya masa tare da nasabarka da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama lallai sai ka yi aiki, lallai sai ka yi aiki, kamar yadda Shehu ya sake kawo kissa a cikin wato littafin nan nasa da yake Tabsiratul Anam, wanda yake bayanin shi wannan sharifi na Kurasani da shi wannan malami wanda yake bakan fata, haka ne ko? To sai ya gaya masa wannan, ya ce to wannan shine. To shikenan shi Amirul Mu'minin sai ya ce masa to ka ƙara kawo wannan, to yaya bayanin ceto? Mun ji duk wannan yanzu babu, to yaya bayanin ceton manzo Allah sallallahu alaihi wasallama? Sai ya ce masa ai wala yashfa'una illa liman irtada, ai ba za a cece ku ba sai wanda Allah ya yarda da shi, ceton sai wanda Allah ya yarda da shi. To ka gani ko? To lallai da ya gaya masa wannan, to sai ya fa amirul mu'minin ya ji abin kuma ya ƙure. To ai duk inda zai fito ya tare shi, kuma da alqur'ani yake bashi amsa, da alqur'ani yake bashi amsa. To shikenan sai ya ce masa to ni yanzu abin da nake so da kai, gaya mun buƙatar ka kowace iri ce na biya maka, na ga kai alamu kana da damuwa, duk buƙatar ka kawai ka gaya mun, ni zan biya maka buƙatar ka. Sai wannan sufi sai ya ce ƙwarai ina da buƙata, buƙata ta ba ta da yawa, ƙwaya ɗaya ce tak. Me buƙatar ka? Sai ya ce ka gafarta mun ka sana aljanna. Subhanallahi, ka gafarta mun kuma ka sana aljanna. Sai Aminu ya ce kai malam wani irin mutum ne kai, wa yake da ikon wannan? Ai Allah ne kadai yake da ikon wannan, ni ban da ikon ne maka wannan, ai ban da iko ne maka wannan. To ka gani ko? To sai ya ce duk da haka na samu labari, domin ana cikin tattaunawar sai ya gane ashe shi wannan fa da ke tattaunawa da shi dan uwansa ne, dama shi sufi ne Bahlul. Sai shi Amirul Mu'minin ya gano ai shi ne, sai ya ce kai na ma samu labari ai ana bin ka bashi, ana bin ka bashi mai tarin yawa.
To ka je ka zauna, ni zan biya ma duk bashin nan da ake binka gaba ɗaya. Sai ya ce in banda sakarcinka ya kai Amirul Muminina, wanda ake bi bashi shi zai biya bashi? Ya ce ai bashin da ake binka ya fi wanda ake bi na. Sai ce ta yaya? Ya ce in ka isa ka mayarwa da mutane duke su ka gani mana, ka gani da kai wa aka fi bin bashi. Sai ni ka mayar masa, ka mayar da mutane dukiyarsu, ai dukiyar da take hannunka ba taka bace, ta mutane ce. Mayar musu kayan su ka gani, za ka gane cewa bashin da ake binka ya fi bashin da ake bina. To ka gani ko? To shikenan sai ya ce to kaga, sai ya ce shi Amirul Mu'minin sai ya ce to duk da haka yanzu abin da nake so da kai, ina so ka je ka zauna ka kwantar da hankalinka, daga yau zan ɗau nauyin rayuwarka, duk abin da kake buƙata zan ma arziki da wannan, zan ɗau rayuwarka gaba ɗaya da hidimarka da komai har iya rayuwa zan gama da kai. Sai ce yanzu dan Allah Amirul Mu'minin har yanzu baka shiga taitayinka ba? Ya ce ni da kai fa bayi ne duka gaba ɗaya na Allah guda biyu, kai bawan Allah ne, ni bawan Allah ne ko? Allah ya baka arziki kake gani, ni kana ganin bai bani ba, kana ganin shin Allah nan ya manta da ni ne kai yana tuna da kai shi yasa ya baka arzikin ya hana ni? Ni wato kana nufin ya manta da ni ko? Kai kuma yana sane da kai, alhalin ni da kai bayi ne na Allah iri ɗaya guda biyu. To fa da aka zo nan Amirul Mu'minin fa sai kasa riƙe kansa, to sai ma'ana sai ya ji zafi na wannan magana, saboda tun daga farko amsar da yake bashi in ban da wanda ya nufi Allah ya isa ya tunkari sarkin musulunci na duniya ya dinga bashi irin wannan amsar, sai wanda ya yarda da Allah. Amma an gaya ma gaskiya malam, waɗanda suka yarda da Allah har yau wallahi ba sa tsoron kowa, ba sa tsoron komai. Duk wani mutum za su iya tsaya su gaya ma gaskiya kowaye shi. To sai haka da Amirul Mu'minin ya ji wannan, in kun kama mun ma ku bashi kashi, ko da zai mutu ma ba komai. To su fadawa sun san dan uwansa ne, sai suka ce a ya Amirul Mu'minina, ai wannan bai dace da kai ba, bai dace da kai ba, irin yadda muka san ka da adalcinka da yadda kake, a ce kuma a kama shi a dake shi ma har je ya mutu. Ya ce wannan abu bai dace da shi ba, bai dace da kai ba. Sai Bahlul wannan sufi sai ya kalle su sai ya ce amma dai ku akwai saka irin naku, yanzu tsakanin ku da shi wa ya fi wani sakarci? Shin ku za ku hana mutuwa ta idan lokaci na yayi, ko kuma shi zai sa ni na mutu ne in lokaci na bai yi ba? Waye wanda zai hana aikin wani? Ku yi aikin ku kawai. Shi in lokaci na yayi ba ku isa ku hana in tafi ba, shi kuma in lokaci na bai yi ba bai isa ya sa ni na mutu ba. To wannan shine ake kira Bahlul, ai huwa Bahlul akuhu, ai yaquluna huwa majnun, ai suna cewa shi Bahlulu mahaukaci ne, wa huwa al-aqilu haqiqatan, amma shi wannan bawa Allah a gaskiya cikakken mai hankali ne. A mutanen zamanin a lokacin a mahaukaci aka ɗauke shi, shi yasa ma da ya zo yake ta wannan abubuwa duka su sun san shi, sai suka ƙyale shi. Kuma sarki ma da ya ce a Makka za suka ce a saboda su sun san ana ɗaukansa wannan ai mahaukaci ne kawai, amma a haƙiƙa shi wannan Bahlul ɗin nan cikakken mai hankali ne, domin duka waɗannan abubuwan da ya gaya wa wannan sarkin kaf babu abin da yake ba a cikin Alƙur'ani ba, kuma babu abin da ba hankali ba. Amma ya kalli sarkin musulunci na duniya yake gaya masa wannan. Sannan wata rana ya taɓa tahowa ya wuce, zai wuce ta garin da don shi ya bar garin ba zai iya zauna a cikin mutane ba. Sai ya zo ya tarar malam an ƙawata gari, an ƙawata fada, an yi abubuwa malam, katangar garin ma an shafe ta da kwalliya irin na wancan zamani, an mata ado, an mata ado. Sai ya zo ya ɗauko abin rubutu, sai ya dubi katangar garin, sai ya rubuta a cikin, wato a jikin katangar ya ce rafa'atul jissa wa wada'atan nassa, ka ɗaukaka katanga sannan kuma ka ƙasƙantar da nassi. Rafa'atu dina wa wada'atu dina, ka ɗaukaka yumɓu sannan kuma ka ƙasƙantar da addini. Sai ce in kana min malika faqad asrafta inna Allaha la yuhibbul musrifin. A jiki ya rubuta ya ce kai wannan sarki, in wannan abin da kai wa katangar garinka da gidanka da gidan sarauta da komai, in daga dukiyarka ne to ka yi almubazzaranci. Shi kuma Allah ya ce baya son masu almubazzaranci. Sai ce sannan kuma idan daga dukiyarka ne kai, To lallai in daga wato in ba wato ba daga dukiyar ka kai ba wannan, in daga dukiyar jama'a kai almubazzaranci, in daga kuma dukiyar ka ne ba daga dukiyar ka kai ba, to lallai wannan kayi zalunci. Inna Allah la yuhibbu zalimina. To shi wato Khalifa Haruna Rashid wato wani irin amirul mu'minin ne wanda yake raqiqan, kullama wa'azahu yusaru fihi. Duk lokacin da aka yi masa wa'azi to sai wannan abin yayi tasiri a jikinsa, sai ya nuna lallai ya an masa wa'azi. To shi haka yake. To saboda haka ire-iren wannan bayan Allah su haka suke, su Allah kawai suka nufa gaba ɗaya. A cikin wancan magana da na ta Tabsiratul Anami, Shehu da ya kawo wannan akan maganar nasaba ɗin nan, ai sharifi ne jinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma yana da kusanci da Sayyidina Ali karamallahu wajahu a nasaba, nasabarsa ba ta da su da nisa da Sayyidina Ali. Yace kana aqrabu nisbatan ila Ali karamallahu wajahu, yana da kusanci da nasaba da Sayyidina Ali. To amma ya ce walakin kana sharifu gairul mu'min, kana fasikan kaza wa kaza. Shi sharifin sai dai yana yin abubuwa na rashin da'a wanda ba su dace ba, wanda ba sa cikin biyayya Allah, yana aikata waɗannan abubuwa. To sai aka samu a garin akwai shi kuma malami baƙar fata ne, baya ga shi wannan sharifi fa balarabe ne, sannan ga shi jinin annabi, sannan shi kuma wannan malami baƙar fata ne, bawa ne ma asalinsa, sannan daga baya aka yanta shi har ya zama malami, sannan kuma ya zamanto yana shiyar da al'umma. To wata rana malamin ya taso zai tafi masallaci, almajirai muridai malam an biyo shehi, ɗi shehi yana kan abun hawa, yana kan doki, za a shiga masallaci, za a tafi masallaci. Sai shi wannan sharifi yana cikin hali mara kyau, ya yi abubuwa, ya yi maye, sai ya kutso ya dinga dannowa, sai yana shigowa cikin mutane. Sai jama'a suka zama suna ture shi, suna ture shi, suna ture shi, saboda wakana sakranan, yana cikin wani yanayi mara daɗi. Sai jama'a suka zama suna angaje shi, saboda haka har ya kai ga ainihin inda yake so zai je ya samu shi wannan malami, ya je ya same shi. To sai malamin ya umarni cewa jama'a su daina ture shi, kuma su daina bana su daina angaza shi, su ƙyale shi ya zo. Da ya zo sai shi wannan malami, a wannan sharifi, sai ya zo ya kama kwalar rigar wato shi wannan malami, ya kama wuyan rigarsa haka, ya ce masa ya kai kafiri dan kafira, ya baki dan baka, ya mai bakin idanuwa, mai baƙaƙen kofatai, ya kaza ya kaza, yana ta munanta maganganu akan malamin. Sai almajirai muridai malam za su lakaɗa masa duka. Sai sharifin, sai malamin ya ce a'a, ku ƙyale shi. Sai ce wannan da kuke gani sharifi ne jina annabi. Ya ce idan kuka dake shi dukan sai ya kai ga kan annabi sallallahu alaihi wasallama, ku ƙyale shi. Sai ce amma kai sharifi menene matsalarka? Sai yake cewa ya za a yi a ce ni ina sharifi balarabe, kai kana bawa baki, a zama yau ni aka ɗaukaka, kai aka ɗaukaka, ni aka ƙasƙantar da ni, ana girmama ka ana wulaƙanta ni, ana girmama sha'aninka ni ana muzanta ni, ya zai yi ai haka? Bayan faga shi wannan sharifi fa ya riƙe kwalar malamin kici kici, ya riƙe masa ainihin riga. Sai shi malamin sai ce to sharif bari ka ji yadda abin yake. Ya ce abin da ya faru, ya ce ƙwarai haka ne, kai sharifi ne jinin annabi sallallahu alaihi wasallama, ni kuma asali na bawa ne baki, daga wajen kafirai na fito. To da na zo sai na musulunta, sai na yi imani, sai na yi ilimi, sai na zo na karanta addinin musulunci, sai na zo kuma ina shiryar da halittar Ubangiji. So da haka sai ya zamanto cewa kai a matsayinka na jinin annabi sallallahu alaihi wasallama kai ya kamata a ga kayi wannan aikin. To sai ya zamanto sai ka ƙi, sai ka ɗau aikin da asalin mu muke yin sa iyayenmu, aikin kafuran, kai kuma sai ka ɗauke shi. Da na ɗau aikin kai kuma sai na ɗau aikin gidanku, aikin kakanka. To da na ɗau aikin kakanka sai aikin sai ya faranta baɗinina. Da ya faranta baɗinina sai zahiri na yayi kyau, sai jama'a suka ganni kamar ni ne ɗan wannan kakan naka. Kai kuma da ka ɗau aikin kakana wannan kafirin sai ka bakanta baɗininka. Da ka bakanta baɗininka sai zahirinka ma ya bakanta, sai jama'a suke ganin ka a matsayin kai ne ɗan wannan kakan nawa. Kaga an yi canji kenan. Sai ya zamanto abin da ya kamata a yi maka Shi ake mun abin da ya kamata a yi mun shi ake maka. Wannan girmamawar da darajantawar taku ce, to amma ka zubar da ita. Sai zamanto ni kuma ni na cafke kayan gidan naku, sai zamanto wannan girmamawar da darajar ni kai za a yi wa, to sai zamanto ka zubar, sai ya zamanto ni da na ɗauka ni ake yi wa. Kai kuma sai ka ɗau na gidan namu muna nan, sai zamanto kai kuma sai ake maka wannan na gidan namu. Sai jama'a suka yi zaton kai ne ɗan kakana, ni kuma ɗan kakanka. To ka ji sharif, ka ji yadda abin yake. Shi ya kawo wannan ya ce a matsayin cewa duk nasaba, hatta nasabar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wadda ita wannan nasabar tsarkakekkiya ce, ba abin da yake taɓa ta, amma abin da zai gyara ta a zahiri ta tabbata kuma aikin kakan ya fito. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa nahnu ma'ashiral anbiya'i la nurasu, mu taron annabawa ba a gadon mu. La nurasu bil intisabi wa inna ma nurasu bil iktisabi. Mu ba a gadon mu da sunan nasaba kawai, kana sharif sharif albaiti, amma kullum a ya kamata a ganka da aikin kakanku. Duk wani abu na biyayyar Allah da da'ar Allah da girmama sha'anin Allah da manzan Allah da kiyaye haƙƙin Allah da kiyaye haƙƙin manzan Allah, to ba wanda ya kamata a ga yana yi sai sharifi. An gane ai. To nasabar sharifi ma kenan, to ina kuma ga nasabar wani? Waye zai bar wannan ya ce kawai muna tunƙaho mu ne ƴaƴan suwa ne, ƴaƴan su shehuwa ne, ko malam wane, ko mu ne ƴaƴan suwa ne? Shin kana aikin suwa ne din? Bi nafsika la bi aslika kun sharifan fama yakfi min sharafil wiladu. Ko idha al-udu lam yusmir wa in kana shu'batan min al-musmirati itaddahu an-nas fil hadabi. Idan itaciya ta zamanto dangin masu yin ƴaƴa ne, mangoro, lemo, kwakwa, dabino, waye waye duk suna yi, ko su inibi da sauransu. So sai aka waye gari wannan itaciyan duka sun daina yin ƴaƴa, ba sa yin ƴaƴan, ba sa ba da wata inuwa, ba sa ba da wata amfani. Me zai faru? Itar da hunna su fil hadabi, sai a sassare su, mutane suka sa cikin kiraren ƙonawa kawai, to ba su da wani amfani. To in ka fito daga cikin gida mai kyau, aikin gidan mai kyau za ka yi, to sai wannan gidan mai kyau ya tabbata a tare da kai. Amma in ka bar aikin gidanku, to wani zai zo ya ɗauki aikin gidan naku ya kama, sai ya zamanto kai ɗan gidan sai dai da awa kawai. Mu fa da mu ne, mu fa gidanmu fa mu ne fa kaza, a gidanmu fa, a iyayenmu ai mu ne kaza, ai kakana malam, in aka gaya ma waye kakana, a to kakanka sai ya zama me, kana aikin kakan naka? Ko kuma ai babanmu malam ai shine wanda su suka kawo kaza, to an ji, to kai kuma me kake yi? Kawai shikenan ka zama gaula kawai, ba abin da kake yi amfanarwa sai dai da'awa kawai. A ai wa da'awa in lam tuqimu alaiha bayyinatun abna'uha adiya'u. Ita duk da'awa in dai ba a samu hujjar yin ta ba, kana tabbatar da da'awar da kake ga ta a aikace, a abna'uha adiya'u, masu wannan da'awa kawai sunan su ƴaƴan da'awa, amma ba masu aikin da'awa ba. An gane ko? To saboda haka a nan to shi yasa aka kawo irin wannan kissoshi, saboda abin da yake faruwa akwai wa'azuzzuka a cikin irin waɗannan wato hikayoyi wanda za a gaya mana, wanda za su ƙara nutsar da zuciyarmu kuma su karanta mana darasin rayuwa mu ɗauka kuma mu yi amfani da su. Shi Allah tabaraka ta'ala yake cewa wa innaka latad'uhum ila siratin mustaqim. Ya rasulullahi, kai dai kana kiran su dai zuwa ga tafarki madaidaici, dinul islam shine addinin musulunci. Wa innal ladina la yu'minuna bil akhirati, kaga wa'annan da suka zamanto ba sa yin imani da lahira, bil basi wasawabi wal iqabi, su ba su imani da cewa za a yi tashi ba a ranar kiyama. Wasawabi ko kuma da ba da lada, ko iqabi ko kuma da ba dai uquba, ba su yadda da wannan ba. Ani sirati lanakibuna, su wa'annan masu wato karkacewa ne ga barin sirati, yayi tariqil haq, wato ita ce hanya nan ta gaskiya.